Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Matasa at 360. Ni Hafsat Usman zan gabatar. Shirin namu kamar kullum yana leƙawa ne don ya gano matsaloli daban-daban waɗanda ke fuskantar matasa. Kuma shirin namu ya taimaka don wajen ba da shawarwari da zai taimaka wa matasa wajen gudanar da al'amurorinsu na yau da kullum. A wasu lokutan kuma za mu kawo muku nasarori da ci gaban da matasa ke samu a fanni na daban-daban na rayuwa. A makon namu na yau za mu yi tattaunawa ne akan matsalar shaye-shaye da amfani da miyagun ƙwayoyi wanda yake addabar matasa a al'ummarmu, musamman ma a nan arewa. Amma kamun mu je ga tattaunawa, mun yi muku tanadi kamar kullum don kuma ku gane ma idanuwanku yadda take wakana a duniyar matasa. Ku biyo mu.
Eh to, ni dai a ɗan guntun tunanina na matashi, ina ganin cewar abin da yake sa matasa suke shaye-shaye yana da wannan dangantakar da cewar matasa ba su da sana'o'in yi. Wanda yau a ce misali mutum yana safe, in ya tashi da safe ya san inda zai je ya sana'arsa, misali zai tafi wajen aiki ba zai dawo ba sai can wasu lokuta. Ina tunanin cewar wannan ba shi da time ɗin ma da zai je ya zauna ya shaye-shaye. Gwamnati za ta taimaka, muna da majority, an sani a duk faɗin Najeriya cewa mun fi kowa population da kowa da kowa da yawan matasa. To gwamnati a ce ta yi try an ɗan rage, an ce wai dambu in yayi yawa baya jin mai. To ni ina ganin wannan Hausar tana ɗan buƙatar treating akan cewar in dai yin za a yi, ba za a rasa yanda za a yi da matasa ba.
Eh, gaskiya majority dai abin da nake fuskanta rashin aikin yi ne. So ina ganin da a ce mutanenmu suna da abin da za su yi aikin yi irin mu ko da ƙannenmu, to fi sabilillahi ba mutum ba za ka ga ya ɓata kansa lokaci ba ya tsaya yana shaye-shaye. Inda ɓata lokaci ne, ba wani abu za a samu a cikinsa ba, ba wani daɗi za ka ji ba. Sai dai kawai ka ringa tunanin ko za ka ɗauke wani tension, to ba ɗaukewa za ka yi ba, ƙara tension ne. Shi yasa nake so da Allah gwamnati ta dube mu da idon rahama, da mu samari, da mu ƙannenmu. Tunda duk maganar da za a yi maganar leaders of tomorrow. Duk maganar da za a yi kenan. To mu leaders of tomorrow suna mutuwa. A ringa duba mana wannan abubuwa. Samari suna da buƙatar karatu, again bai ishe su ba. Samari suna da buƙatar ayyukan yi. Ko da driving ɗin nan ne da ake yi, duk samari suna buƙatar wannan. Majority za ga tsofaffi ne suke jan mutane a mota, amma aiki ne na samari. Ga ayyuka nan kamar gyaran mota, gyaran adaidaita sahu, gyaran mashin da dai sauransu, da irin su cajin waya da sauransu. Duk abu ne wanda samari suke nema. Saboda abu ne wanda ake so mutum ya taso da wani abu very important. To amma fi sabilillahi muna da matsalar wannan a rayuwa. Masha Allah.
Gaskiya rashin sana'a ne. Kuma gaskiya ina roƙon gwamnati akan cewa ta taimaka wa matasanmu da sana'a yi. Kuma akan shaye-shaye na kace faɗa, a daina nomanta, a daina sayar da ita. Idan aka daina sayar da ita, ba za mu sha ba. Kaga nan da ni ba jakune ne na zo na musulunta. Ka gane ai? To so zancen shaye-shaye, na sha gogoro, na sha wannan gwana, na sha cocaine, duk abin da ka san ana sha a rayuwa na sha. Me yasa aka sayar?
Majoratin mu matasa abin da yake sa mu shaye-shaye ba wani abu ba ne, laifin gwamnati ne. Idan an ce iyaye, babu batun a tambayi iyaye, sakamakon iyaye su ma ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan nauyin karatun mu 'ya'yayensu. Sannan kuma idan mutum ya tafi makaranta, ya je ya wuni a makaranta, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga wasu abubuwa, sannan kuma zai dawo babu wani abu da zai zo ya yi wanda zai ɗan juya ya samu ko 200, 300, wadda har zai dinga samu yana zuwa makaranta maimakon doguwar tafiya da zai a ƙafa, sakamakon ya ɗan samu sauƙin me yake karanta a makaranta.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. A tare da ni a zauren namu a yau akwai Malam Hassan Hussaini, matashi wanda ya taɓa samun kansa a halin shaye-shaye da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi.
Malam Husaini, barka da zuwa filin matasa.
Assalamu alaikum, barkanki da warhaka.
Wa alaikum salam. To Malam Husaini, muna so ka ɗan yi wa masu kallo ɗan takaitaccen gabatarwa a kanka.
To alhamdulillahi. Sunana dai Hassan Usaini Haruna a taƙaice, na san an gabatar da ni. To ita gabatar wanda zan yi game da maganar shaye-shaye. To alhamdulillahi, gaskiya da na tsinci kaina a cikin 'yan shaye-shaye. To amma alhamdulillahi yanzu kamar yadda Allah ya sa ni ma na shiryu na zama mutum har akan iya hira da ni. To gaskiya da yadda na tsinci kaina, yawan rashin aikin yi shi ke kawo wannan magana na shaye-shaye. Domin lokacin da ina makaranta, lafiya ina makaranta har na tsinci kaina na dawo, kuma mahaifinmu da ke tsohon soja ne. Kuma ya kasance cewa shi ɗin har Allah ya kawo masa nakasa na ci na ido. To ka ga mu tunaninmu ya kasance cewa abin ya yi mana yawa, shi ba zai iya ba, za mu ɗauka mu kai shi bara ba. To kuma idan tunani ya kawo kana tare da abokanai wanda suna ganin ba na kirki ba, kuna ɗan mu'amala da su, ana ɗan baka sigari kana ɗan zuƙa, kana ganin kamar wani abin kirki ne, kana ɗaya wiwin nan, 'yar ƙwaya, hankalinka yana fita daga jikinka. To ana cikin wannan hali, ana wannan hali, sai ya kasance cewa to shin shaye-shayen nan da ake yin sa me yake ƙara wa mutane? Me kuma mutane ya kamata su fahimta a ciki? Sai na ga cewa to ai rashin aikin yi shi yake kawo wannan shaye-shaye. Menene rashin aikin yi? Na farko ka ga da gari zai waye. Idan ma baka da kuɗi da za ka je ka yi shaye-shayen nan, idan kana da abokanai wanda suke da shi za su je su siyo kayan mayen nan su zo su ajiye. Kyauta za ka sha shi. Domin me? Shi abokin naka ba zai baka kuɗi ka je ka yi shaye-shayen nan, ka je ka ci abinci ko ka yi wa kanka wani abu na kirki ba.
Amfani ba.
To sai kasance cewa amma kayan shaye-shaye idan za ka sha ka ƙoshi zai baka ka sha shi. To me ya kamata mutum ya kasance ya yi a rayuwarsa? Sai ya kasance to wannan idan har za ka rinƙa sai a rinƙa baka kyauta, me zai hana a baka kuɗi domin ka ci gaba da ka amfana da shi. To sai kasance cewa a haka a rayuwa kana yin wannan shaye-shayen kana gani kuma baka da aikin yi, iyakaci in gari ya waye ka fito baka da abin da za ka yi, kuɗin sigarin ma ko kuɗin wiwin za ka je ka siya baka da shi. Bai wuce ka ga yara a waje ko iyayensu sun aike su za su siyo wani ko sabulu ko omo ko wani abu. To dama gashi kana cikin maye kuma ba tsoron kowa kake ji ba. Idonka ya riga ya bushe. Ka ga yaro an aike shi 'yar 200, 500 ko a 'yar naira 10, 20, ka buɗe wa yaro ido ka yi masa barazana ka ƙwace. To ka ga duk rashin aikin yi ne, domin idan kana da aikin yi ba za ka yi haka ba. To sai ya kasance cewa ka ƙwace ka tafi, wannan kuma kuɗin bai zai ma abin kirki ba, ka je ka sai kayan shaye-shaye kana shaye-shaye da shi. To ka ga irin waɗannan abubuwan wanda za ka yi shi baya cikin tsari na rayuwa. To alhamdulillahi duk irin wannan abun ana ta yi, ana ta yi kuma babu ci gaba. Kuma shi shaye-shayen nan da ake yin sa ba abu ne wanda za ka ce ka yi shi wanda za ka samu wani abin kirki ba. To har ya kasance cewa to me zai sa ka daina wannan rayuwar? To idan za ka daina wannan rayuwar me za ka yi? Ba ka da aikin yi. To alhamdulillahi akwai wani Malam Jibrin yana Rainbow School yana aiki a lokacin. To sai ya kasance cewa Malam Jibrin ɗin nan sai yake neman cewa to in zo ya nema mun aiki mana. Da ka rinƙa zuwa kana cewa mutum ba ni kaza, ba ni kaza. To ka zo ya nema ma aiki mana ka rinƙa yi. To samun wannan aikin da sassafe zan tashi. Kaga lokacin da sassafe na kashe baccina. Ina da aikin yi, zan je in yi share-share a makaranta, in gyara Rainbow School, in yi komai da komai kan yara su zo. Na gama wannan. To kaga bani da lokacin da zan je in yi wannan shaye-shaye saboda me? Na samu aikin yi. To amma wannan aikin yi da ina yin shi a hankali a hankali, share-share da komai da komai ina yi. Daga ƙarshe ɗan abun da zan samu a gida a wurin aiki za a biya ni, zan zo gida zan yi wani abun da shi. Zan taimakawa iyayena, zan taimakawa ƙannena, zan taimakawa kuma duk wanda nake tare da shi wanda abun nan. To ɗan shaye-shayen sai nake jin yana fita a hankali, ina daina shi, ina daina shi saboda me? Dama rashin aikin yi da tunani.
Aikin yi.
To yanzu na samu aikin yi har ina iya kawo wani abu a yi mun addu'a, a ce ma iyaye su sa hannu su albarka a ciki su yi min addu'a. To.
A lokacin da kake yanayi na shaye-shaye da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi, waɗanne sakamako ko kuma in ce waɗanne ƙalubale suka sa ka fuskanta a lokacin?
Eh to gaskiya lokacin da ake shaye-shaye ake amfani da miyagun ƙwayoyi, to gaskiya ƙalubale da yawa aka fuskanta. Na farko kai ba za ka ga mutuncin babba a unguwarku ba. Sannan kuma ba za ka girmama na ƙasa da kai ba, kuma ba za ka girmama na sama da kai ba. Sannan kuma kana ganin kowa a yadda kake ganin kana shaye-shaye kana yi, kana ganin kowa ma kawai shi ma bai da hankali a yadda kake. To su kuma su ne suke ganin baka da hankali domin girma ya faɗi. Menene girma ya faɗi? Na farko wataƙila ka je ka yi shaye-shaye ka taho kana timɓele a hanya kana layi, ƙaninka zai gan ka sai babban yaya, ana gaggaya ma irin waɗannan maganganu. To ka ga Wannan babban yayan kirari ne na kawai baka da hankali. In ka ji mutum yana sai babban yaya. To kaga mu'amala ce wanda kai ba girma aka baka ba.
Ba ka ba.
Eh, to shine kaga ana yin wannan sai kaga ƙaninka ba zai ji maganarka ba. Mutane kuma ba za su ga girmanka ba. To a haka sai ka ga cewa ƙalubale kuma duk mu'amala na kirki ba za a saka a ciki ba. Domin me? Kaga na farko dai ba za a ce ka je ka yi sallah, ka ja jam'i ayi sallah da kai. Kai kuma ba ilimi ne da kai ba ka yi a ce ka yi karatu, ka zauna kana ba da nasiha ko kana ba da wata fatawa na karatu. To duk irin wayannan sai ka ga cewa komai kai ne koma baya kuma ga ƙannenka a tare da kai. Kaga duk irin wayannan abubuwan za ka ga cewa to menene ma a ciki na shaye-shaye? Me ya ci, me ka amfana da shi? Kai har yanzu ba a kira ka an ce an baka award ba. Balantana a ce wai an baka wani girmamawa na wani abu da za ka yi a ce ka na shaye-shaye.
Girma.
To a hankali duk irin wannan da suke faruwa sai na ga to me shaye-shaye me a ci, me ci gaba a cikinsa? Menene wanda na amfana a cikinsa wanda ne har yanzu ban gan shi ba? To sai da addu'an iyaye da shawarwari na manya da suke baka da 'yan uwa da kuma addu'o'i da ake yi, to sai ya kasance cewa an samu wannan shirin.
Wani babban abu ne ya faru har ya sa ka daina shaye-shaye?
To alhamdulillahi, dama babban abin da ya kasance shaye-shaye ana yin shi rashin aikin yi, na gaya miki tun farko. To sai aka nema mun aikin yi. To ina yin aikin a haka ma aiki ne na ƙasƙantaccen aiki. Domin ka ga aikin gadina, ka ga aiki ne wanda ba za a ce wai ka kawo takardun makaranta ko ka dawo, kawai ƙarfinka ake nema.
Nema.
Da lokacin da kuma ƙarfinka ya ƙare shi kenan cire ka za su yi su canza wani. To ina aikin gadina ina yi, ina yi dai ana samun sauƙin shaye-shaye kuma ina samun natsuwa gaskiya. Domin me? Ina iya siya wa kaina riga, in yi sutura, in yi wasu abubuwa. To daga ƙarshe shi kuma Malam Jibrin da ya sa ni wannan aikin, kaga shi ya nema min aikin nan mataki na farko. Sai daɗa kira na yana ja na a jiki yana bani shawarwari yana min nasiha ya ce to Malam Hassan, tunda Allah ya sa kana ɗan samun kuɗi, me zai hana ka koma makaranta? Sai nake cewa to malam ni yanzu zan koma makaranta yanzu ni ai nake nuna masa dai kamar dai zuciyata bata so ba kuma ina ganin kamar yaushe zan koma makaranta har a wannan lokacin.
Kuma.
Sai dai yake bani shawara ai lokaci bai ƙure mun ba. Ya ce har yake misali da kace ko ni ɗin da kake gani ina da iyali ina da 'ya'ya zan iya zuwa in yi karatu. Sai nake tun ina ganin ba zan yi ba har yake ta nusar da ni yana bani shawarwari sai na ga cewa to shikenan sai na zo nake gaya mahaifiyata nake cewa to ni fa gashi gashi ga abin da muka yi da Malam Jibrin gashi cewa tunda babba ne ya baka shawara me zai hana ka bi? To a haka haka sai nake ga ɗaukar shawararsa sai yake cewa kun ga shi ya nema min aikin kuma yake so ya canza min wani aikin wanda ya fi wannan domin in zama mutumin kirki kuma in zama wadda abin da zan ci gaba a rayuwata. To sai na ga cewa ya ce to in koma makaranta ko in nemi sana'a na hannu wanda zan rinƙa yi. To shikenan.
To a halin yanzu me kake yi a halin yanzu?
Alhamdulillah, a halin yanzu gaskiya ni abin da na koya na koyi sana'ar ɗinki ne, tela. Kuma tela nan da nake ina yin ɗinkin mata da maza. Kuma ni a taƙaice ma ni mai gidan kaina ne. Domin ina riƙe da kaina har ina akwai yaran ma da na yaye su a ƙarƙashina.
Duk a aikin ɗinki?
Duk a aikin sana'ar ɗinki. Na yaye yara aƙalla sun kai guda uku. Kuma kowanne kai akwai wanda ma yanzu ma bayan na yaye ta ma ta ma fi ni ma samun abubuwa a harkoki na hannu da ci gaba ma don ta fi ni kuɗi ma yanzu a harkar ɗinkin ma.
Alhamdulillah. To daga ƙarshe wani shawara za ka ba wa matasa?
To alhamdulillah, ni shawarar da zan ba wa matasa gaskiya musamman game da matasa masu shaye-shaye. Dan ni tunda ni alhamdulillah Allah ya shirye ni a ga wannan harka, matasa masu shaye-shaye gaskiya shaye-shaye ba aikin yi ba ne. Kuma shaye-shaye ba sana'a ba ce. Ya kamata matasa mu dogara da kanmu, mu nemi abin da za mu yi. Wala Allah idan ba ka yi karatu ba to ka nemi sana'a ka yi. Sana'a kowace iri ce in dai za ka samu taro da sisi to ya kamata a ce ka koma wannan sana'a. Domin duk abin da za ka ci gaba ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa waninka. To alhamdulillah idan Allah ya sa albarka a ciki za ka ga ci gaba. Shi yasa nake kiran matasa shaye-shaye a bar shaye-shaye. A nema a dawo a zauna a yi tunani a yi shawara a kama sana'ar da ya kamata a yi. Domin idan mutum ya kasance zai dawwama a shaye-shaye to daga ƙarshe zai yi mutuwar wulaƙanci. Idan ka yi mutuwar wulaƙanci zai kasance kuma wataƙila gawanka ma yanda za a ɗauka ma a wulaƙance za a ɗauke shi. To kaga ka zama mutumin nagari kuma me za ka je ka gaya Ubangijinka? To kaga duk irin wannan matsaloli su ne wanda matasa su zauna su yi nazari su ga me ya kamata su yi a bar harkar shaye-shaye. Sai dai mu yi ta addu'a kuma Allah ya shirye mu, Allah ya shirye zuriyarmu gaba ɗaya.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Hassan Hussein Haruna, da fatan kuma idan matasa suka filin matasa ta sake neman ka za ka amsa gayyatar mu.
To insha Allahu.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji yadda ta kasance a hirar mu tsakanin A hirarmu da Malam Hussaini Haruna. Da fatan matasa za su yi amfani da shawarwarin da ya bayar wajen gudanar da al'amuransu ta yau da kullum. Kamun mu ci gaba da shirin, za mu ɗan ɗau takaitaccen hutu. Idan muka dawo, za mu zauna hirarmu da babban baƙonmu ta wannan mako.